Idan kuna bibiye da mu a cikin sashin namu na Gani da Ido cikin shirin Gari Ya Waye, sashin nan da ke zaburar da matasa, 'yan mata, zaurawa, matan aure, kai har da masu nakasa ta musamman su rungumi sana'a domin su zama masu dogaro da kawunansu. Mun fi mayar da hankali ne akan sana'o'in da da na yanzu, musamman sana'o'in hannu, saboda muhimmancinsu cikin al'umma. To a wannan karan sashin namu ya ziyarci wata baiwa Allah ce, mace mai kamar maza. Ita dai Malama Jummai Mai Bulo, wacce aka fi sani da 'yar gidan A'i Mai Bulo, mace ce wadda mijinta ya rasu, inda tuni ta gaji sana'ar mahaifiyarta na gina blok ɗin ƙasa domin ta tsira da mutuncin kanta. Ta shaida wa sashin Gani da Ido yadda ta fara tare da irin ci gaban da ta samu da kuma alfaharin da take da wannan sana'ar. Kai ga ma da yadda zantawa tamu da ita ta kasance. Ta yaya aka kika tsinci kanki da wannan sana'a naki na gina bulon ƙasa?
Eh to, wannan sana'a kam sha Allahu, wannan sana'a gadon ta na yi, na gaje ta gurin mama na, mahaifiyata.
Kina nufin a da ita ma mahaifiyarki sana'ar ta kenan?
Kwarai ƙwarai, mahaifiyata sana'ar ta buga bulo kuma ta yi maka gini.
Gashi ke kin gaji wannan sana'a, yaya aka yi kika koya har kika iya?
Eh, tun ina karama, bayan ta yaye ni, duk inda za ta je ta buga bulo, tun bulo ƙwarya yana ₦10, tana layin Rasiraj, gidanta na nan da ke layi na farko. Duk inda ta juya ina biye da ita, duk inda ta juya ina biye da ita. Kuma sa'a na a nan makiyar a nan layin Rasiraj aka sa mata suna A'i Mai Bulo, saboda tana da ƙoƙarin da za ta buga bulo ƙwarya ₦10 ta siyar. Da haka duk ta tara ɗan wani abubuwa na rayuwa. Shi yasa mu ma har na girman da zan fahimci abin da take yi, ni ma in ɗauki turbata. Kuma ni kam tabbas alhamdulillahi kasiran, na gode ma Allah.
Bayan shi wannan bulo ɗin da ki shike ginawa, ke ma kin ɗauki hannun yin ginin ne koko?
Da izinin Allah, ni ma yanzu in na zauna na buga bulo, ina iya sa foundation na bulon siminti kwas biyu, sa'an nan in dora na ƙasa a kai.
Kina nufin a yanzu idan Salisu Gwagwada ko Abubakar Ladan za su yi gini, za ki iya zuwa ki musu wannan gini?
Da izinin Allah, idan aka gayyace ni zan iso gurin.
To shekaran ki nawa da fara wannan sana'a?
Eh to, gaskiya ina tunanin na kai shekara kusan 35 da fara yin wannan sana'a.
To a yanzu gashi har kin dawo kin buɗe naki, kina da miji ne?
Eh, mijina Allah ya mai rasuwa, amma a yanzu gaskiya ba ni da aure.
To mun ga gashi kina ta faman wannan aiki da 'ya'yanki. Su ma 'ya'yan naki kina koya musu ne koko dai suna da taimakon ki ne kawai?
Eh, ina koya musu ne, saboda ni ma da haka ni ma na koya gurin mamana.
A yanzu kikan iya gina block kaman guda nawa a rana ɗaya?
Eh, in akwai wadataccen ƙasa, akwai wadataccen ruwa, zan iya yin ƙwarya guda 100 kenan.
Shi mutumin da ke ƙoƙarin shiga sana'an gina block, musamman gina block na ƙasa, me da me ya kamata ya tanada a matsayin wato jarinsa na shi mai wannan sana'a?
Eh, za ka sami maganan farko, za ka samu molo, za ka samu fatanya, za ka samu cebur, ka tanaji bokitinka da tsimmanka a kusa. In gurin sai an haƙa ne, za ka iya neman diga wanda za ka haƙi ƙasa ka yi amfani da shi.
Zuwa irin block ɗin da kuke tarawa, idan za ku gina block, kukan sai da farashin shi kamar ana?
Eh, yanzu a farashin shi yanda muke sayar da ƙwarya ɗaya, muna siyarwa 1,500, 1,300 da 200, ba yadda ba ta kamawa.
To duba da cewa an san wannan sana'a ta yin block sana'a ne wanda maza ke yin sa, gashi a matsayin ki na mace kin jajirce kina wannan sana'an, wani ya kike ji game da mu'amalan ki da sauran mata, duba da cewa ke ga ki mace ce amma kina sana'ar maza, ya kike gani?
Da son samu ne su zo su riƙa ganin yanda nake biyar da al'amura da ƙasa ta ɓangaren bulo. Ƙila ba mamaki a ciki za a sami irin kalata.
Game da ita wannan sana'ar naki, wani irin ƙalubale ne kike fuskanta a matsayin ki na mace, gashi kuma kin jajirce kina wannan sana'ar?
Gaskiya ni dai sai dai in ce alhamdulillahi, na gode Allah.
Wani irin ci gaba kika samu da wannan sana'ar wanda kina alfahari da shi a matsayin ki na ɗiya mace?
Gaskiya ina samun alkhairi akan wannan sana'a tawa, kuma ina ɗan siyan abubuwa da ba a rasa ba, tunda ina da yarinya an ban mun marainiya, ina ɗan tanada mata na aure. In Allah ya kawo wanda in aurenta ya tashi, Allah ya rufa min asiri ta wannan ɓangaren. Gaskiya mata mu dawo kan hanya, mu nemi sana'a, mu nemi abin yi wanda ya kamata a tattare da mu gaba ɗaya, wanda shi ne zai rufa mana asiri, ya rufa ma 'ya'yanmu asiri, ya rufa ma mazajenmu asiri, Allah ya rufa mana gaba ɗaya. Wanda in har ke mace baki da sana'a yi, wata kwan a taƙaice mijinki shi ma ba shi da abin yi. Kin ga an ce wai mutuwar guzuma Uwa ɗa kwance, uwa kwance, miji ba yi da abin yi, ke ma baki da abin yi. Ina kiran mata 'yan uwana da su miƙe a nemi abin yi, a nemi sana'a, ko da ba irin wannan da nake yi ba, ko da sana'a ce ta cikin gida, a samu a riƙa yi don a rufa ma kai asiri. Allah ya rufa mana gaba ɗaya. Ina godiya ga DITV, gari ya waye, Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfafa ta.
Ita kuma Malama Fatima ya ce ga Jummai mai bulo, inda tuni take ƙoƙarin koyar mahaifiyanta na sana'an gina blok ɗin ƙasan. Ita ma ta mana ƙarin bayani game da mahimmancin sana'ar tasu. To gashi mun ga da ke da ita kun zage sai gina bulo kike, ya aka yi haka?
Saboda ina taimaka mata ne, saboda ba ta da miji, ni kuma babana ne, eh, marainiya ce, eh.
Sai kika ga gwanda ku haɗa ƙarfi ku ringa yin wannan sana'a na bulo?
Eh, a rufa mu kai asiri.
To a matsayin ki na yar budurwa, a daidai lokacin da wasu 'yan matan suke can suna jiran samari su basu, me mai da hankalinki akan ki nemi sana'a?
Kuma in dogara da Allah, in dogara da ita, in dogara kuma da kaina.
To a wannan sana'a taku da ke da mahaifiyanki, wani ƙalubale kuke fuskanta, duba da cewa gashi ke marainiya ce, ita kuma uwa ce a gare ki, wani ƙalubale kuke fuskanta?
Eh, kalubalen kenan, mutum in zai sayi bulo a wurinmu, dole sai dai a kai mai a baro, ba mota.
Da za a ce za ku samu wani gwamnati ta tallafa muku, kina ganin za ku iya samun ci gaba?
Za mu samu ci gaba sosai. Muna roƙon gwamnati da ta taimaka mana.
To lalle wannan babban ƙalubale ne ga sauran mata, da fatan dai kowace mace za ta jajirce ta rungumi sana'a domin ta tsira da mutuncin kanta. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.